Bari mu je ga yadda aka kai ruwa rana a inda wata amarya mai suna Fatima a hukumar Hizba ta yi tutsin cewa ita fa bata yadda ba, bata ga kuma dalilin da za a warware auren da aka ɗaura mata ba a jiya a unguwar Yakasai a nan Kano da wanda take ƙauna, tana mai cewa wannan aure an ɗaura shi ne da amincewarta, hasali ma duk abin da ya faru a yayin wancan aure da aka ɗaura da magariba da sanin ta da amincewarta. Yadda abokan ango Hamma da na amarya suka barke da sowa da munna kenan a ƙofar gidansu a magaribar jiya bayan da aka ɗaura aure bisa jagorancin wani babban shaƙiƙin ango. Sai dai mai sauraro, bari maka zancen mata in mun yi gaba mu koma baya. Al'amarin dai ya samo asali ne kamar yadda ango da kansa Ali Abdullahi ke shaida a filin ƙwaryar ƙira. Soyayya dai ta gamu ne ta kuma haɗe tsakanin su da sahibar tasa. Kuma duk abin da ya kamata a ce yayi na kyautatawa yayi, amma a wani dalili da cewarsa bai ma san me dalili ba, mahaifinsa ya bayyana cewa yanzu fa bai kai munzalin yin aure ba, domin kuwa akwai wasu a gabansa. Don haka ne ma a cewarsa ya ɗauki matakin gayyato abokansa na kusa domin dai a kare mutunci a kuma ƙara fakasiti. Aliyu ya ce nan ne dai yanke hukuncin ba da sadakin naira 50,000 aka kuma ɗaura masa aure, bayan da a cewarsa duk abin da zai yi zai yi domin dai ceto rayuwar masoyiyar tasa.
Abin ya jawo mun bi ta hanyar iyaye da farko, sai ba su amince ba, suka yi ƙoƙarin raba ni da ita. Ita kuma yarinyar sai ta ɗau zuciya, ta ɗau fushi, za ta bar gida in dai ban ta aure ni ba, za ta irin mugayen kalamai ko na kashe kanta ko na shan wani abu ko na ta guji iyayenta. Sai na kwanda ɗin zuciyarta akan me take so a yi yanzu in dai zai sa ta farin ciki, saboda ban san ɓacin ranta. Sai ta ce in dai ina son ta da gaske kawai a ɗaura mana aure yanzu. Ni kuma sai na amince, ni ban shirya aure ba. Wannan bayan da nema shi yasa na amince. To aure dai akwai shaidu na, akwai shaidunta, ba da yadda iya maka auren, amma auren a ƙofar gidansa aka ɗaura auren. Ni ra'ayina da na zo da shi akan a gyara auren, kuma iyayena sun nuna ba sa son haka. Can da na zo ina nan akan bakata na aure ma ya ɗauru, Hizba ta shiga cikin abin da za a gyara a gyara. To iyayena sun zo sun nuna su ba sa son haka.
Duk da yake dai abokan ango da waliyan amarya na je kana yi ka sun bayyana cewa gayyata ce kurum ta kare mutunci, wanda kuma digirin tsidigu ya ba za su bar abokin nasu ya wofanta ba, amma dai tunda yanzu an haɗa hukumar Hizba ba su da ta cewa sai abin da malam ya faɗa.
Amma ana kira na da Ali Rocket. Ba dai auren yara ba, tunda gaba ki ɗayan mu a cikin babu wanda bai aure shekara 23 ba zuwa 24. Na taka rawa a matsayin ni ne waliyin yarinya. Waliyin ta ita tana da iyaye. Ta zo ta same ni ne ta ce, "Ali, yau ni da Ali za mu yi aure." Na ce mata, "Okay, ba matsala. Ina Alin yake?" Muka je muka same shi. Na ce, "Abokina, yau da gaske ne za ku yi aure?" Ya ce min eh. Na ce, "To akan sadaki nawa?" Ya ce naira 50,000. Na ce, "Okay, to babu matsala, a kira min yarinya." Aka kira ta, na tambaye ta, na ce, "To ke, yau za a ɗaura aure, kin yadda?" Ta ce min eh. Na ce, "Kin ga dai ke ma dai babba ce, shi ma babba." Ya ce min eh. Na ce, "To akan wani dalili za a ɗaura muku aure?" Suka ce iyayensu ba sa so. Na ce, "To ai komai na al'umma ne." Na ce na yadda. Aka ɗaura aure akan sadaki naira 50,000. An gama magana, sadaki bashi. Haka aka yi ko? Sadaki bashi. Bayan ɗaurin aure za a bata kuɗinta, ta ce ta yadda. Gaskiya ban je na same su ba.
Shi kuwa mahaifin Aliyu ya bayyana cewa Aliyun ya yi tsararo, domin kuwa yayyansa guda biyu ma babu wanda ya aure, kuma hasali ma babban abin shine shi Aliyu fa a halin yanzu ba ma shi da takamaiman aikin yi, wanda kuma har ya zuwa yanzu shi yake ci da shi a gidansa. Ta yaya zai ɗauko rigimar ɗauko ‘yar wani da sunan aure?
Saboda ya kamata ce ni mahaifinsa na sani da yadda ta za a masa aure, ni zan shige masa gaba a musulunci haka ne. Kuma ni ta hanya ta na ce masa a'a ba na so, ina so ma zo mu zauna akan maganar, yana guduna, kuma ya samu wani wali, ni ina raye haka da aka masa aure ban sani ba. Abin ya zo da wasa ko nan gaba ban yadda ba. Inda sun biyo ta yadda ya kamata a yi, ya same ta da gaske suna yi, na yadda na samu mahaifinta, mun zauna mun yi magana, mun amince juna, sai a kulla alheri ne. Amma can baya na taɓa ja kunne kada ya yadda ya aure yanzu bana so. Yayin ma guda biyu ba su ba, har wansa ɗaya ya zo na ce ban yadda ba, sai ka samu wani sarari ko fili ka siya.
A daidai lokacin da iyayen Fatima amarya ke cewa babu laifi idan har dai lamarin zai gyaru, tun da dai gasa a hukumar Hizba ba su da matsala da wannan. Amma dai a tabbatar da cewa ba sha'ani ne na giringidi shi aka yi ba, domin ƙofar maganar aure ake wanda babu je ka dawo a cikinsa.
In za a gyara a wani auren ya fi, saboda ƙin yin hakan zai iya bada wata matsala ko ta lalace ko kuma a samu wani abu dai daga baya wanda zai iya zuwa kuma ya bada fin wannan matsala. To wancan dai aure da suka yi na yara a warware shi, in kuma da wani abu da ya kamata a yi to sai a sake zama kuma a shirya sai a zo a yi na gaske. Eh, in an bi hanya ta daidai ba wani abu ba ne, sai a bashi ya aura.
Tunda ai na san shi, na san babansa, na san komai nasa. Yadda labarin soyayya ta zo mun ce mun suka yi yaron nan ba shi da kirki, in raba shi da yarinyar nan. Na yi ce to tunda haka ne yana zuwa wajen ta bata rabu da shi ba, na tura a tambayi mahaifinsa. Zai yi mai aure yanzu? Aka ce ba yanzu za a yi masa aure ba. Na raba ta da shi, na hana ta ma fita. To bayan wannan ban ji komai ba sai ɗaurin auren na ji. Ɗazu da safe da nake tambaya ta ce mun ta da yadda ta ai ita su suka je su biyu suka haɗa kai suka je aka ɗaura musu auren. Ita yarinyar Fatima. A yi musu hukunci ko a gaya musu abin da Allah ya ce ba haka ake ba, kuma kowa ba haka yake aurensa.
Shi yasa ka zo Hizba.
Kowa sai da waliyai, shi yasa na zo Hizba na kawo ƙara.
Sai dai mahaifiyar Fatima ta bayyana cewa anya dai ita Fatiman ta dai kammala sakandare, kana daga bisani a yi batun aure.
Na san dai da zancen tana son nashi. Kafin a ɗaura aure gaskiya ban san za a ɗaura auren ba. Ban san za a ɗaura auren ba tunda ni ma sai labari ne ya same ni. Ana shaidarsa cewa ba mutumin kirki ba ne, sai nake cewa to ki haƙura, ita dai ta ce tana son shi. To shine ba mu sani ba suka zagaye suka yi shawarwarin su, can ya samu abokanansa aka ce an ɗaura aure. Ni dai gaskiya a ra'ayina a warware auren nan shine a bari nan da shekara 1 in ta gama, tunda auren take so sai a yi mata.
Sai dai daga ɓangaren amarya Shaguɗa ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, duk da yake dai har ya zuwa yanzu tana ƙasa tana dabo, ta bayyana cewa a dai sake nazarin wannan harka an farga an ɗaura, a don haka ne ma ita fa har yanzu bata ga dalilin da zai kai ga a warware wannan aure ba, da ta ce ta tsinci dami a kala. Idan har aka tafi a haka za a yi mata ta leƙo ta koma ne, tana nan akan bakanta tana son angonta.
Ban fasa ba, amma ban sani ba ko yana nan.
Kina nan kina son sa har yanzu?
Eh.
An baki sadaki kuma da an yi abubuwan da suka kamata?
Eh, a bar auren.
A bar shi ya tare?
Eh.
Kina da hankali kuwa?
Ina da hankali.
Amma za a ɗaura miki auren wasa ki yadda kuma?
Ba na wasa ba ne, na gaske ne.
A nasa ɓangaren kwamandan hukumar Hizbar na ƙaramar hukumar ta Birni da Kewaye, Ustaz Tanko Hamidan Alasaka ya bayyana cewa wannan shiriri ta wai zani da aljihu, babu batun wannan aure, domin kuwa tun da dai dukkanin magabata suna da rai, kuma a irin tanade-tanaden da addinin musulunci ya yi ko kaɗan waɗannan matasa shirmansu kawai suka tafi.
Wuce ka raba da ni da kai na ya anniyar zama da kai, babu mai raba muni da kai, kai na ba ma kullum zuciya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.